Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka tare da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci dai shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau ta ɓillo muku da shi sabo fil domin baiwa ƙungiyoyin siyasa, shugabannin siyasa, masana harkokin siyasa, malaman addini da ma ɗaiɗaikun al'umma dama su shigo domin su yi bayanai su kuma baje kolin hajarsu domin samun sahihin kuma tsabtataccen yaƙin neman zaɓe da zai kai mu ga nasarar samun shugabanni na gari a nan gaba. Sunana Umar Musa Anka, kuma Allah cikin ikonsa ni ne zan jagoranci shirin na wannan makon. Ku kasance tare da mu. A daidai lokacin da iskan yaƙin neman zaɓe soma kaɗawa, jam'iyyu da ma 'yan siyasa suka shirya tsaf domin fantsama cikin wannan hidimar. Hukumar zaɓe ta hura usur ta kuma ce masu homa gurbi. Wani masanin kimiyyar siyasa kuma mai karatun digirin digirgir a jami'ar Nais da ke ƙasar Cyprus, wato Malam Tasi'u Muhammad Ɗangulbi, ya yi kira ga 'yan siyasa da su guji kalaman alatsi ne a lokutan yaƙin neman zaɓe, a maimakon hakan ya ce su yi amfani da salon baje hajar manufofinsu.
To, ai shi kamfen abu ne mai sauƙi. Kamfen babu inda aka ce ka yi kamfen na suka addinin wani, ko suka yaren wani, ko suka aƙida wani. Abin da aka ce ka zo ka yi kamfen, kai ni wane, ni na cancanci in tsaya takara saboda ina iya kaza, ina iya kaza, kamin ma nan na taɓa yin kaza. In kun ga na cancanta ku zaɓe ni. Bagagka ta ka ce ma wane ai dan kaza ne, ba mama ta ba kaza bace, baba ne ba kaza, babu inda aka ce a irin wannan kamfen. Shi ne ake ce ma hate campaign, wanda ke kana sa kiyayya tsakanin shi ka sa siyasa ta yi zahi, dan wanga su ga baka yi musu daidai ba, kaga an kai mu wanga hari, wanga na shi ma bai ga ba mai daidai ba, a kai mu wanga hari, har a zo ana kazahi, a wa mutum kazahi, ana wadan kazahi, kuma abin da ba daidai ba ne ba. Don haka ina kira ga 'yan siyasa yadda za su cika neman mutanen su, kowa ya a ƙasa ya gani me ya taɓa mutane, ya faɗa mutane su zaɓe shi daidai da abin nan da ya yi. Misali, a yanzu muna da 'yan majalisa a Gumi, a Mafara, mai wakiltar Gumi da Anka, Mafara da Anka, mai wakiltar Birnin Magaji da kaza. To yanzu akwai su kila za su ce za su dawo takara. Misali, ko sanata ne ko wane ne, in ka tabbatar da sadda yana nan yanzu ya ma abin arziki, ka zaɓe shi. In bai ma abin arziki ba, shi wanda zai zo yanzu ya kila ga wata jam'iyya zai ce to wane bai kaza ba, ya kamata a matsayin na dan majalisa a wuri kaza ana kaza, amma ya kasa muku. Ni ina mai tabbatar muku ina dan majalisa da harkar aiki, da harkar lafiya, da harkar in kawo muku wasu harka wata shahi project haka na hanyoyi da lafiya da makarantu ne zan kawo muku su. In kun gamsu cewa yana iya haka nan, sai ku zaɓe shi. Sannan mutane su sani ba wai don ka gawa mutum ba wai shi kenan ka yi unwani da lalle yana da kiki, to ko yana da kiki ka tabbatar shi mutum ne wanda zai iya magana. Ina kira ne ga akan siyasa waɗanda za su wakilci Zamfara su je Abuja misali, ka tabbatar shi mutum ne wanda za a magana. Saboda can Abuja ba nan yadda muke bara yanzu ina ma Hausa gara gara ko wacce daga ma in jawo ta laya ka fahimce ni, can fa ba a haka nan. Don haka ko a tai a nemo mutanen Zamfara haƙƙin su, sai ka samu wanda zai iya zuwa ya magana. Ya ga dama in yayi magana ma zai da ganga wani da ce bai san abin da ya faɗi ba, a kawo wanda zai fasa tun daga nan an kare mai gahi da cewa ba san abin da ya faɗi ba. Don haka mutane su zaɓi waɗanda suke da baki, suna iya neman musu yancin su, duk inda aka shiga suna iya shiga. Amma za a ga wasu jihohi sai ka yi mamaki ka ce shin wai mu Zamfara shin wai ko rakiya muka yi? Wasu suna ce yan majalisa, dan majalisa na tarayya yana abin da ma wakila wani sanata bai yi a nan Zamfara. Ka ba sai Amurka nufi to me ina raya rashin zaɓen mutane ne wa'an suke suna iya wakilta ku. Don haka in wanga zaɓe ya zo, mutane su natsu, su saurara, su sami labarin kowa. Shin wanga yana iya, in bai iya, ku haɗa kanku ku zaɓi na ƙwarai, ku yi watsi da jam'iyya ta ko gwamnatin jihar Zamfara ta tsaye shi, in dai ba mutumin kirki ba ne, ku yi watsi da shi, ku je ku zaɓi mutumin kirki duk jam'iyyar da yake, ko da ANPP yake, ku ta ku zaɓi abinku, ku yi watsi da wanda gwamnati ta tsaye muku. An wuce nan, ba a mulkin mallaka ga siyasa. Gona bawan ku ne, gona bawan ku ne, ku ne shugabanni, ku adda dama yanzu ta maku ce talakawa, ku zaɓi wanda ku so a matsayin gwamnan ku, ku zaɓi wanda ku so a matsayin sanatan ku, ku zaɓi wanda ku so a matsayin House of Rep, ku zaɓi wanda ku so a matsayin ɗan majalisa, wanda in gwamnati ce har su ce mai har har har. Kuma kan ku yadda a ce jam'iyya guda za ta zama ita ce kawai a wajen majalisa. Ku zaɓi a yin shinkafa da wake, inda wani da ce i, ka ce a'a, kai awa, kai ma ka ce kai awa.
Tuni dai jam'iyyar PDP ta fara shiga gadan-gadan cikin harkokin kamfen bayan ta kaddamar da kwamitocin da za su tarbi ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, da zai kawo ziyara a jihar Zamfara. Ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Zamfara na jam'iyyar PDP, Malam Mani Malam Mumini, shi dai ne ya kaddamar da waɗannan kwamitocin yayin da ya wakilci mai gidan nasa.
PDP! Zai wani wannan dama in kaddamar da kwamitoci a madadin mai gida Dr. Dauda Lawal Dare. Kwamitoci da aka yi yanzu ko aka faɗa tun jiya har zuwa yanzu aka gabatar da su zafkuna da zaune, zai wani wannan dama a madadi ne in kaddamar da su, in ce insha Allahu za su fara aiki daga nan inda muke har da Atiku yanzu ya koma. Fatan Allah ya ba mu nasara.
Masu iya magana dai suka ce siyasa rigar 'yanci, to amma a ta bakin wani jigo a jam'iyyar PDP, Ambasada Captain Muhammad Mai Riga Retired, ya ce a take-taken da yake gani na jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Zamfara, ana ƙoƙarin a danne masu wannan 'yanci nasu, inda ya ce ana ƙoƙarin amfani da ƙarfin mulki domin a hana su wannan 'yancin da doka ta basu.
Ba faɗa, ba cin mutunci, amma an taɓa mu domin Allah ya riga ya gama mu da kamfen. Wannan insecurity da ƙasar nan take ciki ya zama sanadi na cin zaɓenmu. Yau idan ka raba talakawan Najeriya, ba na Zamfara kawai ba, kashi 100, to walakance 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 kashi 85 gwamnatin nan ko ta jiha ce ko ta ƙasa ce, inda APC ta tashi kowa. Saboda haka ya kamata mu tabbatar da cewa mun cire tsoro, mun koma mu roƙi Allah ya kare mu. Amma idan muna yi kamar yadda muka san cewa duk wanda ya zo nan jihadi ne muke yi, ba ka zo bane don kanka, ba ka zo bane don saboda me zaka samu ba, ka zo ne domin ka taimaka ma yan uwanka musulmai talakawa. Saboda haka jihadi ne muke yi, ya zama wajibi mu tsaya mu yi shi tsakaninmu da Allah. Garin Moliku na ji an ce ofis ɗin da ya ba APC shekara shekaru suna amfani da shi, cikin ƙaddarar Allah, Allah ya ganar da shi, ya baro waccan tafiya ya dawo PDP. Saboda haka wurin shi ne sai fente shi zuwa PDP. Shekaran jiya ran Asabar ko ran Juma'a suka sa 'yan zure ne suka je suka mashi maki. Na kira shi, na yi magana da shi, kuma na kira na ce yana da kyau wannan kamfen da za a yi, idan muna son zaman lafiya, mu rubuta ma CP na jiha, mu rubuta ma DSS, mu rubuta ma civil defense, mu rubuta ma road safety, dukkansu duk jami'an tsaro, mu rubuta ma kuma GOC ko brigade commander da yake nan, da kuma air officer commanding officer wanda yake nan. Mu rubuta musu kuma mu yi copy national headquarters ɗinsu cewa mu ba mu muke da gwamnati ba, so ba mu da abin da za mu rasa, ba mu jan waɗa, amma gwamnatin nan tana son ta rusa ta yadda ake yi.
To amma jam'iyyar APC mai mulki a jihar Zamfara ta ce duk wannan labarin ƙanzon kurege ne, don kuwa ta shirya tsaf wurin gudanar da yaƙin neman zaɓenta ta tsaftataccen hanya. A ta bakin sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar, Alhaji Bashir Idris Ataka.
Firstly dai abin da muka fara shine wa'yanga malamai Council Ulama'u da malaman addini da ainihin limaman masallatan Juma'a da almajirai na jiha 14 local government 19 emirate su taya mu da addu'a, su roƙan muna Allah, su hana idanun su kwana domin Allah shi kawo mana sauƙi domin a yi wannan harkar siyasa lafiya a ƙare lafiya. Wannan shi a farkon abin da muke tanada a kai. Alhamdulillah, shirye-shirye su suna nasu, mu muna namu. Ka san dama yanzu ka yaƙi da mutum, kowa ɓoye abin da ya tsara yake. Su suna ganin sun shirya, mu muna ganin mun su shirya, domin babu abin da a ita siyasa irin jama'a, kuma su jama'a su ka siyasa, al'umma kenan. Sannan kuma al'umma ɗin nan gwargwado mun san abin da mun ka tanada na jin daɗi da walwala a matsayin kujera ta na fatin jam'iyyar APC. Kamar yadda nake sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC, na san abubuwan da muka tanada na more rayuwa, tunda na abubuwan abinci, abubuwan hawa, abubuwan jari irin su agwagwa da buje, motoci, babura, Da kuma wasu abubuwa na aikace-aikace na makarantun Islamiyya da makarantun boko da dai wasu abubuwa da muka tana da ba bai kamata in zo nan kafar sadarwa ba a gidan talabishin in bayyanar da su. Amma dai game yadda nake gaya mai da ka tambaye ni, na san mun yi shiri mai ƙarfi, mun zauna da gwamnanmu da gwamnatinmu, mun yi shiri wanda idan mun ka tunkaro, to yadda mun ka bugi raƙumi haka za mu bugi kusu, ko yadda mun ka bugi raƙumi to bilalazi da mun isko burgu narke shi ne za mu yi. Mun tabbatar da Allah da ikon Allah, in Allah yadda ko da ƙarfe 4:30 ke yi, ina san cewa mai girma gwamna ya announcing ya koma kujera ce da yadda Allah da ikon Allah. Mun gaya ma ainihin matasan mu cewa ko allura ga wanda ya fita da ita, idan za a campaign mu yi shi free and fair election. Sannan duk wata jam'iyya da a faɗin jihar Zamfara, ka sani duk yan uwan juna muke, dan wane da dan wane, dan tumba da dan tumbai ne, ba wani illa dai siyasa ce, amma kowa ya san gidan kowa, kuma kowa ya san mahaifin kowa, kowa ya san kakan kowa, amma dai ba hana kowa ya nemi al'ummarsa. Don haka mun yi zama wanda muka yi sign na accord a nan UBE, kuma mun yi sign na peace, na zaman lafiya, kuma mun tabbata za mu yi shi in peacefully, in peace, da yadda Allah da ikon Allah. Sannan ko duk wanda ya ci zaɓe, mun shirye muke jam'iyyar APC ba ya zaɓe, balle ma ko kwatanci bai mu za mu ci wannan zaɓe, sai dai su zo su mara mu baya, mu riƙa su tsakaninmu da Allah, tsintsiya mu ɗaurin ka guda, yan alherin ya zo mu ci shi tare da su. Don haka mu matasan mu mun riga mun gaya musu, sun sani mun sani. Ka san na kirkiro da shi na Operation Show Me Your Voters Card, shine babu wani abu baka da wani muhimmanci ko na abu siyasa sai kana da wannan voters card dan shi ka je wa ƙuri'a. To kuma mun riga mun gaya ma matasan mu da mata da maza da duk inda baka so. Kai ƙarshe ma ita jihar Zamfara, Gusau, Zamfara State, jam'iyyar APP, ANPP, APC, wannan ma da PDP ta yi kaddara Allah ce, kowa ya sani. Don haka yanzu APP ce, APC ce ke mulki, kuma APC za ta koma, kuma APC za ta gaba har yau mata gaba ne yan Allah da izinin Allah da ikon Allah. Babu hada ba hada. Na hada ma ko allura mun zauna mu haka har abin ga muke na zama na ƙara faɗa ma matasanmu, ba magana wani makami, ba magana zagi ko wani nunin wani ga zaɓe na za'i na 2023.
To masu kallon mu, gadde ku sha'afa, kuna tare da shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar NTA Gusau. Shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa ta fi ɓillo muku da shi domin gayyato masana harkokin siyasa, ƙungiyoyin siyasa, ɗaiɗaikun al'umma, malamai da masu sauran jama'a domin ba su damar tofa albarkacin bakinsu da zai kai ga samun shugabanni na gari a nan gaba. Masu iya magana na cewa tana ƙasa tana dabo, don kuwa jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta ce a bana fa ita ke da jihar Zamfara, saboda mi ta ce dukkanin wasu manyan mutane na tare da wannan jam'iyyar. A ta bakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, wato Honorable Sanusi Bala Izala, inda ya muna wannan bayani yayin tattaunawa da shi a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci.
Idan ka kama babban mutum, shin wani girma ne ka babban mutum da ka gyara, kuma wata dama ce ka bashi? Sannan shawarar da babban mutumin da ka kama ya baka, ka ɗauka ka yi aiki da ita, shine ake kuma ka bi da shawara gare su sun baka, shine zaka ka dubawa. La'akari da idan ka zo wurin mutumin na kirki ya ce ma wane ya kaza, taimaki kaza, bi tsari bisa wanga, to ka ɗauki abun nan ka rubuta kuma ka yi aiki da shi. Wanga duk hali ne na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yakan biɗe ka komi ƙarancin ka, kuma ya bashi ya baka lokacin ka. Idan ka zo da abin da ya san alheri ne, zai yi jotting, zai aje, komi ta daɗe sai ya aiwatar da shi, dan ya san abu ne wanda zai amfani jama'a kuma zai amfani saura wa'anda bayan insha Allah. So a bisa wanga tsari bisa gare shi muke. Duk mutumin kirki za mu tsaya mu biɗi shawarar shi, idan ya bamu kuma za mu yi aiki da ita. Wanda ma ba mutumin kirki ba ne, idan ya bamu shawara za mu ɗauka da baya, za mu dawo mai da shawarar da mun ka ɗauka ta kirki, ko mu yi kwambe sai shi domin ya bi shawarar da daidai insha Allah.
To zala kana ganin kenan da wannan za ku iya musu jakka baya ku an shi manyan mutane?
Ai mun riga ma mun yi ma aje, don duk wani wanda ka sani babba jihar Zamfara NNPP ya kai. Eh, duk wanda ka sani jihar Zamfara babba ne, ko kwamishina ne, ko SC, ko wani ma wanda bai kai haka ba a jihar Zamfara, to NNPP ya kai. Bambancewa mun tai asibiti shekaran jiya da Ahmad Mande mai Sudan, muna rabon kuɗi da abinci. Wani ba mu ma san shi ba wallahi. Mun zo za mu fara domin mun bi da izini.
Ya ba mu dama kuma ya tabbatar mana cewa Ahmad Mande Mai Sudan ya taimake shi. Yanzu haka wurin da yake zanne ya kasuwanci na wurin Ahmad Mande Mai Sudan ne, kuma kyauta ba shi, shi baya ansa kuɗi. Ya muna addu'a. Yanayin malaman da mun ka ce wurin su yau wurin rabon abinci na ba ɗaliban su wani aka rubibi saboda mutane suna cikin yunwa. Sun tafi, ɗaliban sun dawo makaranta amma ba su samu abinci ba. La'akari da yanayin da mutane ke ci. Magidanta in ka duba yanzu ta kansu suka yi da ɗiyansu, ba ta almajirai ba. Za a yi rana ɗiya sun dawo makaranta ko ɗiya suna zanne suna jiran magidanta su kawo musu abincin da za su ci su da ɗiyansu, amma babu. To ina da almajiri wanda ba shi ka haifa ba? Idan ya zo ya yi sadaka, ya yi sadaka ko ruwa ne, sai ka ji an ce a yi haƙuri. Idan kana da mata gida ba ta ma iya buɗe baki ta ce a yi haƙuri, sai dai yan almajiri ya gaji da bara da kai ne ya taya te. Amma Ahmad Manda Mai Sudan ya kawo wannan tsari, ƙarfe 2 ka tashi za ka tafi da abinci, sai ya kawo ma, sai ka ci kuma ka yi addu'a. Muna da tabbacin addu'a wani irin wa'annan bayan Allah addu'a ce wadda aka karɓa. So ba mu da wani muhawara akan jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara. NNPP kaf in Allah da za ta ci zaɓe. Ban da ko muhawara ko guda a cikin wannan bayani da na kai ma. Mutanen ƙwarai namu ne, wanda ma ba na ƙwarai ba muna nan muna musu aji kuma suna fahimta, za su dawo da ƙwarai Allah ya da. A yanzu is open, ko kai da annan zanna kana fira da ni ka san akwai su. La'akari da muhawara daga ma'aikata, ma'aikatan ne. Idan ka shiga ma'aikatan ne na jihar Zamfara, kai ka san cewa akwai damuwa. Ana 5 ko 10 ga wani wata babu albashi, albashin babu yawa. Idan kana ansa, kana ƙaramin ma'aikaci, kana ansar naira 19,000, za ka sai buhun shinkafa 33,000. Akwai cefane, akwai rashin lahiya, akwai sauran lalurori na yau da gobe wa'anda kana son ka yi, akwai yan uwa, akwai ƙanne, akwai uwaye. Ta ina don Allah don Annabi za ka ɗauka nauyinka? Idan ka duba matasanmu yanayi da ilimi, yanzu ka je Sambo Secondary School ka gani. Idan ka shiga Sambo Secondary School, idan ka yi, wallahi sai ka zubar da hawaye. Makarantunmu gaba ɗaya zero. Idan ka duba fannin ilimi na scholarship, zero. Idan ka duba wa da rayuwarka tahiya makarantar almajirai da sauransu, zero. Alhaji, gaba ɗaya 'yan kasuwa su kansu zero, babu wani abu da ka function. Albashi ne suka jira, ai an kai albashi bai isa abin da za su yi. Idan ma'aikaci ya ci albashi nan, gobe bai koma don bai iya bayan bashi balle ya ɗauki wannan ci da iyalin shi. Irin wa'annan abubuwa ne wa'anda sun dami mutanen jihar Zamfara. In ka koma fannin kiwo, noma na damana da rani wanda jihar Zamfara muna fara da ita, zero. Abubuwan da aka bawa, especially taki da sauran abubuwan da aka bawa, ana ba da su latti. In ka duba dukkan irin wa'annan yanayi na jihar Zamfara, babu wani tsari da an ka bi wanda ka bullewa a bisa wannan. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ban mancewa key size da aka shi a Abuja, yanzu haka Zamfara da Kebbi yana biyan su bashi. Akwai lokacin da ba su iya kuɗi, ya zo Kebbi, ya zo Zamfara. Da kan shi ka haɗa mu gwamnoni na wannan lokaci cewa shi wa'anga mutane ɗaya ne, abin da yake buƙata idan aka yi hutu su ɗauke shi su kai su makaranta, idan aka yi hutu su ɗauke su su dawo da su, zai biya musu abinci, zai ba su lahiya, zai ba su wurin kwana, kuma zai ba su ilimi. Yanzu haka nika magana kai, doctors tsakanin Kebbi da Sokoto da Zamfara sun yi mutum dubu nawa suna nan ba abin da suka yi in ba ta da Rabiu Musa Kwankwaso ba. Idan ka duba la'akari da wanga, ni jihar Zamfara war kasan na ya bacci na tashi haka na ganin mun ta la'akarin da abubuwan an kasa bin hanyar da ya kamata a bi.
To dai ko da Honorable Sanusi Bala ke irin wannan bayani, jam'iyyar PDP mai alamar lema ta ce ta riga ta gama shiga a zaɓen shekara ta 2023, a ta bakin shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
Ga wannan iska mai kaɗawa yanzu, kada mutum ya ga ganganci na gita ma jam'iyyar PDP bisa ga tsari da muke ciki. Al'umma sun gani, kun ku da 'yan jarida shaida ne, kuna yawo cikin gari, kuna mu'amala da mutane, kuna gani, kun san halin da mutane suke ciki. Abinda mu muke cewa, idan lokacin da ba mu da mulki, waga gwamnatin ka hijin daɗin ta, to ka ka zaɓe ta. Idan kuma gwamnatin mu sadda muna PDP ka yi amfani da ita, ka zo ka zaɓe mu. Kowa ya sani jiki magayi ake ciki, duk wanda ka gani wuya ne ya mashi yawa, riga ta zama oba. Alamu ne na al'umma suna cikin ukuba, suna cikin tashin hankali, wanda da yadda Allah wannan jam'iyya ta PDP za ta kwada wannan al'amari cikin ɗanƙanin lokaci da mu shigo insha Allah rabbi. Fatan mu Gusau ta koma 1970. Kowa ya san garin Gusau 1970 ana harkar kasuwanci, in ka ce da Kano sai Gusau. Yau an waye gari garin Gusau kayan miya in ka sawo su bashi aka kwashe su. To abin da muke fata al'umma su koma cikin walwala, a samu security, a samu ilimi wanda sun kasa bayarwa, mu biya wa kuɗin jarabawa yara su samu ilimi, don duk ƙasa inda ta ci gaba da ilimi ta ci gaba. To da yadda Allah idan jam'iyyar PDP ta dawo za a samu security, a samu zaman lafiya, a samu walwala da tattalin arziki.
Sanannen abu ne cewa Ana zargin 'yan social media da kawo rudani da ma turka-turka a tsakanin 'yan siyasa, musamman ma a lokutan yaƙin neman zaɓe. To sai dai wani shugaban ƙungiyar 'yan social media mai suna Matawalle Media Crew, wato Comrade Abdul Bala Gusau, ya ce su a nasu ɓangaren ba haka abin yake ba, don ko sun yi tsari mai tsafta na yaƙin neman zaɓe da zai kai su ga samun nasarar shugabansu da ma jam'iyyar APC.
Mu wannan shiri na kamfen, kamar na gama a baya, kusan shekara 2 muka da su mashi. Abin da ya sana ce shekara 2, a tun lokacin da shi dai mai jagoran zo a saman kujerar mulki, a abubuwan da ya fara na farko shine ya samu hanyoyi waɗanda zai samar da walwala da jin daɗi ga talakawan jihar Zamfara. Wanda saɓanin wanga mulkin na mai jagoran, zaka isko gwamnatocin baya ba sa irin waɗannan abubuwan na jinƙai, na tausayawa, na taimakon al'umma, sai lokacin siyasa ya zo. Zan baka misali da ba da tallafi da ake yi ga mata da kuma su kansu marasa ƙarfi cikin al'umma. Misali, kaga ai an yi wani program wanda matar gwamnati ta yi shi na ba mata tallafin naira 20,000 20,000 ko wace ƙaramin hukumar aka zaɓa, na ganin mutum mace 50 ce ko 30, aka riƙa ba su naira 20,000 duk wata domin su dogara kansu. Haka kuma an yi shirin ZASIF wanda ba matasa ne kusan 10,000 su ma naira dubu goma goma domin su dogara kansu. Haka kuma an yi wani program wanda aka yi wanda ba aka ba da mashina, motoci, wanda abubuwa ne wa'anda mahi yawancin gwamnatocin baya da aka yi sai irin wanga lokacin na siyasa ake yin su. Wannan gwamnati ta fara ta soma da harka ta talaka, ta jin kai ga talakawa. Ina ganin for the first time da Bello Muhammad shine aka gwamna na farko wanda zaka isko ya taka da ƙahu ne ya shiga har cikin lungu in talakawa suke, ya yi mu'amala da su. Ina ga in kana bibiye za ka ga lokutan bayan ɗauko inda zaka isko da kan shi zai isko dattijo cikin roma ya ɗauko naira 500,000 ba shi ci ga nan ya je ya jajari. Kaga tsohuwar da akwai tsohuwar da an kama naira 500,000 ga tarihi ba ta samu 50,000 ba, tatta kuka akan ga a zo an mata. So kaga wannan kenan. Sannan bayan shi akwai shawarar dama daban-daban. Misali, a duka duka kwanan baya mun zo nan mu yi magana akan medical outreach da gwamnati ta yi. Medical outreach wannan yana daga cikin ababen da aikin da gwamnati za ta yi wanda zai direct touching heart na talaka. A na farko, kafin shi medical outreach, an yi wani aiki na gyaran ido. Gyaran ido ina ganin tun da aka fara shi yanzu ma kan ana yi wancan zone din, Bakura, Maradun da Mafara, sauran alogama da a can zone din. Amma wanda aka yi central zone, ni ina da cewa suka supervision aikin, ina tabbatar ma da duk waɗanda zaka je ka isko nan wajen, zaka isko wasu sun yi shekara 10 makance, kuma sanadiyar wannan makance naira 20,000 za su ba da a musu gyaran ido, a ba su ita. Shi a sanadiyar mutum shekara 10 bai gani. So wannan aiki da gwamnati ta ɗauko, ina ganin irin iraron ababe ne wa'anda aka yi talaka sai gwamnati na yakan sha. Sannan ai medical outreach aka yi, abun na shagayi cewa karon harko ga tarihin Najeriya da ina ganin har yanzu ban ji labarin ta jiha ba wadda aka bullo da program irin na NHIS wadda aka yi federal government, wanda ma'aikacin gwamnati zai je ya ba da kati, zai gabatar da katin shi na aiki, za a ba shi magani, ya sha maganin 10,000, ya ba da naira 1,000, a baka wannan discount ɗin 10%. To jihar Zamfara yanzu haka muna nan muna amfani da wannan shirin wanda ba taɓa yi ga tarihin mazan jihohin Najeriya. Wannan harko kenan. Na biyu kuma an ba da dama cewa man da mai gwamna ya ba da dama an yi an zaɓo talakawa mabukata na musamman. An ba da dama cewa duk wanda ya shiga cikin wannan tsarin, mutum 36,000 cikin jihar Zamfara gaba ɗaya, zai rinka an san magani kyauta daga nan har zuwa adadin ƙarshen mulkin jihar gwamna. Wanda ina ganin kamar talakawa ne ake ma, kuma al'umma ne wanda ya kamata su da aka masu ille su ake ma. Sannan bai haka nan ga shirin da aka yi, duk lokacin za a je wajen gabatar da wannan magani, zaka isko an ba da dama ranar duk wani mai matsala ta magani, kai har tiyata ranar kyauta ake yin ta lokacin da ake je. Wanda ina ganin kamar ana yi ne don talaka, wanda kuma ina ganin kamar wani sabon tsari ne wanda gwamnati ya kawo wanda sabanin a gwamnatocin ba wanda ba sabon su ba. Bayan nan kuma ina ganin kamar duka duka ba a yi shi ba a yi wata 5 ba, akwai wani tallafi da wajen gwamnati samu na COVID-19 da ake bayarwa. Za ka isko mutum from nowhere ya samu naira 250,000, 100,000, 500,000, wanda zai je dogara da kai ne, wanda kuma ƙoƙarin mai gwamnati aka samu wannan. Sannan bayan za ka isko akwai pressure da ake na musamman na tallafa. Yanzu bari ma maka tallafin ga da shirin da aka ɗauka mutum 200 zuwa makaranta. Ka tarihin jihar Zamfara ba a taɓa ɗauka mutum 200 ba ɗayan talakawa aka su a karatu, wanda za ku san suna karatu. So akwai ababe da ma wanda yanzu da sauƙi lokaci ba zai ba mu.
Za dai ku iya bibiyar wannan shirin a kafofin sadarwarmu na wannan gida, wato mai suna NTA Gusau a Facebook ko kuma ta WhatsApp a kan lambar waya 08038219086. Duka-duka iyakacin abin da ya sauka kenan, sai ku tarbe mu makon gobe domin ganin wani sabon shirin Siyasa Rigar 'Yanci. To amma kamin nan, a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau, Wadda ita ce ta shirya ta kuma kawo muku wannan shirin a akwatunan talabijin ɗinku, sai abokan aiki da suka riƙa domin ganin cewa shirin ya zo ba tare da wata matsala ba. Ni Umar Musa Anka da na gabatar nake cewa ma'assalam.